Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai farin jini kuma mai albarka na Gare Ku Matasa. Shirin da ya saba zuwa muku daga tashar ku mai farin jini ta New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman na saba jagoranta. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a 'yan kwanakin baya da suka wuce mun ɗauko batu mai matuƙar mahimmanci a inda muke tattaunawa akan mahimmancin tsara lokacin jarabawa ga matasa, da ma yadda za a tunkari jarabawar, da ma yadda za a yi karatunta, yadda za a shiga ɗakin jarabawa, yadda za a rubuta, kai har ma yadda za a zauna jiran sakamakon wannan jarabawa. A wannan rana mai albarka mun kuma dawowa da bakin namu domin ci gaba da tattaunawa, a inda a yau za mu tattauna akan rayuwar jami'a ga matasa. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan dai, ku sani cewa za ku iya samun mu ta kan lambar waya kamar haka domin kawo taku gudunmawar, tambihi ko kuma wato ainihin tambaya da kuma sharhi. Ga lambar wayar da za ku iya samun mu: 002491834344688. Dr. Bashir, yini maka barka da zuwa wannan shiri mai albarka a wannan rana.
Barka dai.
Masha Allah. Malam Attahir Almu, ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Barkanmu da shigowa wannan lokaci.
Muna kuma ƙara yi muku godiya da ƙara ba mu lokacin ku da kuke yi domin ci gaba da tattaunawa akan wannan batu mai muhimmanci. Da farko zan fara ta kanka, Dr. Bashir. Kamar yadda a baya muka tattauna akan yadda ya kamata ɗalibi ya shirya wa jarabawa da karatunta, yadda zai shiga cikin ɗakin jarabawa, har ma yadda zai tinkari tambayoyi da kuma yadda zai ansa su, da ma yadda zai fito ya jimirin jiran sakamakon wannan jarabawa. Idan ya kasance jarabawa ta ƙare, ta fito, sai shirye-shiryen shiga jami'a. Duk mun gama da wannan. Shin za mu so mu ji daga wajen dakta, tunda an fara jami'an nan tun daga shekaru da dama da suka gabata, ga shi har an zama dakta, yaya rayuwar jami'a take da kuma rayuwa da aka bari ta sakandare misali, ko kuma rayuwa wadda take kafin a shiga cikin jami'a? Shin akwai wani bambance-bambance ko kuwa iri ɗaya ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. To, kamar yadda yake sananne ne, kusan duk wani wanda ya yi rayuwa irin ta karatu, ko da karatu ne irin na zaure mutum zai, da wanda ya fara, da wanda ya dan kwana biyu, da wanda ya daɗe yana yi, dole akwai bambanci. Ita rayuwar jami'a ba ɗaya take da ta sakandare ba, haka kamar yadda rayuwar sakandare ba ɗaya take da firamare ba. A rayuwar firamare yawanci irin ta da da ake yi, zaka ga mutanen da kake mu'amala da su mutane ne wanda suke kamar 'yan unguwarku, da abin da ya shafi kamar gundumar da kuke, kamar local government kenan za a iya cewa.
Ƙaramar hukumar ku.
Karamar hukuma. Daga lokacin da ka tsallaka sakandare kuma, za ka iya haɗa 'yan local government da yawa wanda suke na state ɗinka. Wasu makarantun ma har da wasu state ɗin.
Jihohi ba haka.
To, ita kuma rayuwar gaba da sakandare ita ce rayuwar jami'a kenan, ko kwalejojin ilimi da ake da su. Rayuwa ce wacce tunaninka ya ƙara buɗuwa. Za ka samu mutane daga wasu state state ɗin sun shigo, wasu makarantun ma irin manyan makarantu wanda suke jami'o'i sun yi shura, za a ga daga wasu ƙasashen ma, kamar wanda suke karatu a irin su ABU da BUK, za ga ana samun irin 'yan Ghana, 'yan Burkina Faso, wani lokacin su kan shigo da 'yan Mali haka, ƙasashen da suke kusa da Najeriya na sukan shigo irin wannan ƙasashen su yi karatu. To, uwa uba kuma idan ta kama mutum a wajen ƙasarsa zai yi karatu, za a ga ya haɗa 'yan ƙasashe da yawa. Kamar irin makarantar mu Jami'a Afirka, International University of Africa, za ga kusan ƙasa 80 da wani abu ne a ciki, ko 78 haka ana cewa, ko To yau wato daga lokacin da ita rayuwar makaranta, kaga in a iya rayuwanka ne a firamare, za ga iya tunaninka bai wuce na iya area wannan unguwan da ko local government din da kake rayuwa ba.
mabambantan mutane daga ƙasashe. Kake a ciki, na'am.
Idan kuma ka tsallaka sakandare, sai ga ka haɗa tunani, ka haɗu da wasu abokan, wani ya zo daga wannan local government din, wani daga wannan local government din, sai ga tunaninka ya ƙara yaɗuwa a kan tunaninka da yake na iya gundumarka da kake rayuwa, ƙaramar hukumar ka kenan.
To haka ita jami'a, kamar mu a gida za ga jami'a tana haɗa, kamar yadda na faɗa, state state da dama. Za ka haɗu da mutane iri-iri. Wani ya samu tarbiyya mai kyau daga gida, za ga in ya zo karatun ne yake mai da hankali. Wani kuma an yi iya ƙoƙari, amma dai sai ga tarbiyyar tasa akwai ɗan tangarɗa a cikin yanayin abin nan ɗin.
Akwai tangarɗa.
To saboda haka ita rayuwar jami'a, idan muka duba za mu ga rayuwa ce wacce take cike da alkhairai masu ɗumbin yawa, kuma rayuwa ce wacce take cike da haɗarurruka wanda suke masu gaggan haɗarurruka wanda suke za su iya condemning ɗin rayuwar mutum da ya gaba ɗaya duk ta wannan bayan da irin tarbiyyar da aka bashi da wahalan da iyayen suka sha a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin na rayuwar jami'a za su iya rugujewa gaba ɗaya. To saboda haka rayuwar jami'a zan iya cewa rayuwa ce wacce take cike da abubuwa wanda ake buƙata, kuma take cike da abubuwa wanda ba a buƙata. Me nake nufi da abubuwan da ake buƙata? Za ka haɗu da abokai na arziki wanda suke karatun ne ya kawo su. To daga lokacin da Allah ya haɗa ka da irin wannan abokan, zai zama gaba ɗaya ruhinka gaba ɗaya da rayuwanka, tunaninka gaba ɗaya zai koma 100% ne akan abin da ya kawo ka, shine karatu.
Saboda waɗancan abokan sun maka tasiri.
Saboda ka samu haɗuwa da abokai. Sai ga idan kai mai himma ne a baya, za ka samu wani wanda in kana iya juriya kai ko da yaushe karatu karatu, za ka samu wanda shi minti sakan ɗaya bai yadda ya ɓata shi ba ba tare da yana karatu. Za ga ko babu lecturer a aji, ba ku da lecture, wasu za ga a aji suke zaune ko library. In ba yunwa ta kaɗo mutum ba gurin cin abinci, daga gun cin abincin ma za ga wani ko gun cin abinci zai tafi da yan faifansa.
Yana kallon takarda yana.
To bana manta lokacin da na gama sakandare, na yi ƙoƙarin tafiya makarantar take gaba da sakandare. To cikin ikon Allah na samu wata makaranta da ake cewa College of Education ta Kano, Kumbotso Campus. To a lokacin sai irin abokai haka wanda suke gaba suke dan ce mun, taɓa ai ka san irin rayuwar makaranta ta gaba da sakandare, lalacewa ake mai. To kuma lokacin sai nake jin tsoro haka. Allah ya ji kan mahaifiyarmu, nake ce mata, to ni fa kin ji kin ji kin ji abin da ke faruwa, ga makaranta na samu kuma amma kin ji kin ji an ce lalacewa ake makaranta.
Amin ya Allah. Ga irin ƙalubalen da aka
Ta ce babu abin da zai faru da kai in Allah ya yarda.
Allah sarki.
Ba abin da zai faru, a yi addu'a kuma zan yi ma addu'a. To cikin ikon Allah dai shiga ta makarantar da ke wuya, Allah ya haɗa ni da abokai na arziki.
Masha
Na samu wasu malamai na ma da yawa wanda gaskiya wannan tana cikin makarantar da ta bani gudunmawa, ta ƙara min ƙarfin gwiwar gurin san karatu na addini da abin da ya shafi yaren Larabci.
Masha Masha Allah.
Tun daga wannan lokacin akwai wanda malamai malamai ne su, amma Allah kuma ya yi tare za mu yi karatu da su.
Masha Allah.
Wanda ba zan manta da Malam Zakariya ba, wanda ya bani gudunmawa babba a rayuwata, wanda har Allah ya naɗa ƙasa ba zan taɓa manta da wannan ba, da su Malam Mansur, su Malam Shamsuddin Bala Sani Sallari.
Allah sarki.
To gaskiya sun bani gudunmawa sosai kuma sun taimaka mini gurin sa ruhin san karatu a cikin raina sosai, musamman abin da ya shafi addini da yaren Larabci.
To dakta, idan aka yi rashin dace, ɗalibi yana shiga jami'a sai ya haɗu da saɓanin ɗalibai da suke mai da hankali da kuma son karatu.
Irin To shine tsallake na biyun da nake so in tsallaka. Wanda akwai abokai da na sani wanda na san su rayuwansu ta sakandare, wasu na san su rayuwa ta irin unguwa haka. Sun shiga wannan makaranta, tunda makaranta ce babu ruwan wani da abin da za ka yi. Ka ga dama ka shiga aji kai karatu, karkari malami ya attendance in ne attendance ne. Akwai wanda sun shiga sun samu matsala, wanda za ka ga ba su da irin harka. Babban matsalar da aka fi samu ta kusa kusa shine harka da mata. Za ga wasu duk inda mata, tunda aji ne, wani lokacin ka samu malami bai da ruhin addini, ba ruwansa, za ku zauna nan mace nan namiji.
Duk irin zaman da kuka
babu abin da ya shafe shi. Amma dai ɓangaren da muke da yake irin Arabic media ne muka, yana hada da Islamic studies da Arabic da abin nan.
Da haka akwai kulawa.
To mu duk malaman suna ƙoƙarin abin nan. To amma akwai lakcoci da suke iya haɗa mu da wasu, za a ga sai ga an zauna nan mace nan namiji.
Can
To ya danganta da irin abin nan. To daga irin wannan kuma wani za a haɗa ku irin group discussion assignment, za a ba ku irin abin nan nake son ce group assignment ko kuma irin group discussion ya haɗa ku da wasu. Za a ga akwai matan aure wanda za a ga da yawa irin wannan Shine babban matsalar abin da mutum ya fi faɗawa a lokacin harkar mata. Za ga wani ba iskanci wai lallai shine a wannan ba, a wani tunaninsa ba abin nan. Daga nan za a ga an samu wata, sai a dan fara, sai an yi abin da ya fi ƙarfin wannan, a ringa yi wa iyaye ƙarya, an ce a sai hand out, an ce a yi kaza, an ce akwai registration da za a yi na kaza. Idan abu na ₦200 ne, sai a ce baba na ₦1,000 ne ko 2,000 Dan ai wani abu da za a burge mata ko wani menene.
Ya subhanallah.
Daga nan kuma in ba Allah ya kare mutum ba, sai ga an tsallaka cikin shaidan ya shiga ya gifta, an samu matsalar da za ta zo ta gurɓata rayuwar mutum ma gaba ɗaya.
sai abubuwa su ci gaba da Ya subhanallah.
Sai kuma masu koyan irin abin da ya shafi shaye-shaye, abokan banza, wanda wasu za ga ba sa yi, amma haɗuwarsu da irin wannan abokan sai ga tasiri.
Amma daga shigarsu
Yau kana zama, gobe kana zama, ana busa maka hayakin abu, in na shaye-shaye ne, in ƙwaya ce. Wasu abokan kuma za su koya ma dai ba tare da ka ankara ba, irin a sai abin sha a cilla ma a ciki baka lura ba, sai ga mutum ya faɗa cikin abin nan ba tare da ya lura ba.
Wata rana sai Wato dai Dakta, irin maganan nan da Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa farin kai.
Shi ke kawo Gaskiya ne.
To za mu tsallaka a Malam Attahir Almu.
Na'am.
Idan matashi ya gama sakandare, ko kuma mu ce sau da yawa zaka ga a lokacin da matashi ko matashiya ke gama sakandare, a daidai wannan lokacin ne shekarunsa ke kaiwa lokacin balaga, ko kuma bai daɗe da balaga ba. Ma'ana dai a wannan lokaci yana jin cewa tamkar shi ma daidai yake da kowa, ya zama cikakken mutum. A wani lokaci yake jin ya sami 'yanci cikakke ko kuma ta samu cikakken 'yanci, domin yanzu ta gama da sakandare, inda za a ce ta zo lokaci kaza, idan ta latti za a yi mata wato ainihin hukunci da kaza ko wani abu makamancin haka. Wato wasu dai daga cikin matasa kan wasa wuƙarsu ne kafin su shiga jami'a, domin yanzu mun sami 'yanci, za mu hole, mu saka kayan da muka ga dama, mu yi a wato irin zaman da muka ga dama a cikin makaranta kusa da mace ko wani abu makamancin haka. Wani irin tunani ya kamata matashi ya yi a lokacin da ya gama sakandare kuma yake ƙoƙarin shiga jami'a?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'd. Gaskiya gama sakandare shiga jami'a, idan mutum bai tsaya yayi tunani ba, zama ka haita wata rayuwa ka shiga wata rayuwa ce.
Na'am.
Rayuwar da ka shiga ba taɓa saninta ba. Ita ce ta jami'a, ta marhalar jami'a. Za ka kamar wani malam Bahaushe yake ce jami'a, duniya kamar jami'a ce, rayuwar duniya.
Haka.
Lokacin da ka zo, to wani shi ya gama ya huta.
Haka yake.
To kai kuma lokacin da ka zo, lokacin da ka huta kai ma wani zai zo.
Haka.
To kenan sai ka yi amfani da wannan shiga jami'a, ka shiga da ƙafa, ana fatan mutum ya shiga da ƙafa dama.
Na'am.
Shiga da ƙafar dama shine mi? Ka yi ƙoƙari kamar da dokta ake gai, ka yi dace da abokane.
Na'am.
Gaskiya zama abokai suna tasiri a rayuwar ɗan adam. Suna tasiri sosai. Kenan idan ka yi dace ka samu abokan ƙwarai wanda kuke mu'amala da su, idan ba abokai ba ne na ɗan duniya ko ɓata gari ko shashasha haka, ka ga mutum zai sa rai ko zai mai da hankali ga abin da ya zo yi karatu.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ka dibi wanda suke gaba gare ka. In mutanen ƙwarai ne sai ka yi kwaikwayo da su. Kamar wane a unguwa hakan ga ya je jami'a, ya yi karatunsa ya ƙare, gashi yanzu ya zama wani Dakta, wani abun nan ne Dakta cikin wata ma'aikata, wani banki kenan.
Haka. Karatunsa lafiya lau. Na'am.
Kai ma kana ka sa wannan guri, kai ma ka shiga jami'an nan ka ƙare karatu salim alim, ka hito ka ba mujtama'inka ko al'ummar da kake cikinsu ka yi musu aiki wanda suke jira gare ka.
Na'am. Wato dai Wato dai ya kasance akwai wani ƙuduri da matashi zai ƙudirce a ransa kafin shiga jami'a, ba ya ji cewa kawai yanzu ya samu 'yanci zai abin da ya ga dama ko wani.
Sosai kuwa. A'a. To idan ya ce zai yi abin da ya ga dama, shi ma abin duniya za ta yi wata garama da shi.
Na'am.
Zama idan bai tsaya mai da kan shi ga karatu ba, karatun shekara 4, shekara 5 sai ya yi shi a cikin shekara nawa za a ce wani har 10 ma bai ida ba.
Haka.
To kenan ka ga rayuwa kuma ta taya ne take yi.
Bai gama ba.
Kuma kwanaki suna ragewa.
Na'am.
Kenan mutum bai san iyakacin rayuwar da ke gare shi ba. Amma idan ya yi ƙoƙari ya mai da hankalin shi ga karatu cikin shekara 4 ya samu ya ida digiri kin shi, in shekara 5 ne, in har zuwa 8 ne, idan ya yi ƙoƙari da ya mai da hankali ga karatu, in sha Allah zai samu ya yi dace ya ƙare cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am. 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 To wani lokaci Malam Attahir, za ka ga cewa shi matashin ya yi wa kansa faɗa, ya kuma nemi abokanai na gari.
Sannan yana ƙoƙarin mai da hankali akan karatu. To amma su kuma abokanai na banza, ko kuma mu ce mutanen banza, na ƙoƙarin kai masa hari domin ganin sun jawo shi, sun ribato shi, ya kasance a tare da su. Yaya ya kamata ya yi idan ya fuskanci irin wannan matsalar na tunkaro shi?
Idan ɗalibi ya samu kanshi cikin wannan, abu ne kamar yaƙi ne za ka yi da zuciyarka. Zama ita zuciya kullum tana kamar Qur'ani ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu. Ita zuciya ko da wani lokaci tana ƙoƙarin ta umarci mutum zuwa ga mummunan abu, zuwa ga sabo ko kuma wanda aiki ba aiki na gari ba. To kenan abu na farko mutum ya ƙoƙari zuciyar nan tashi ya yi ƙoƙari ya yaƙe ta matuƙar yaƙa. Yaƙe idan ya samu ya yaƙi zuciyar shi, insha Allah kenan wannan abokani ba zai wayoye su ba kenan. Kullum abin da ya sama gaba karatun shi ne sama gaba, ta kaka karatun shi zai ci gaba, wani irin mutane ya kamata su ya biɗa wanda za su kama mai karatun shi ya ga ya tafi salim alim. Kenan ina cewa zuciya ita ya kamata a yaƙa.
A yaƙa a karon farko.
Saboda zuciya tana, in mutum ya bi ta, ita kullum za ta nuna maka ne kai son rai ne. To kenan kuma idan ka ce za ka sa son rai cikin rayuwarka ko cikin abin da ya shahi al'amarin karatu, ina kai ba za a kai labari ba. Kenan zuciya ita ya kamata a daure a sa a ɗora mata dutse, duk a hana ta abin da take so na wani morewa, wani abubuwa, tunda ita rayuwar jami'a takaitacciya ce, lokaci ne.
Tana da lokaci.
Tana da lokaci. Kenan ka fara da shekara 1 zuwa 4 ka'ida. Kenan idan ka ce ba za ka yaƙi zuciyarka ba, za ka yi mata abin da take so, kullum ana haita aje nan gas, aje wani wajen fati nan, gobe jibi kai ne nan, kaga ai ba za a kai labari ba. Kai ka ba zuciyarka abin da take so, to kai kuma mi rayuwar ta baka kai abin da kake so kuma. Ka gani sai da ƙarshe mutum ya zo ya yi nadama da na sani lokacin kuma Laraba sun kace fatar awam, yani lokaci ya riga ya ƙure.
Lokaci ya riga ya wuce.
Nadama sai dai nadama kuma.
Na'am. To a Malam Attahir, ɓangaren yan uwa mata, su ma dai za mu iya cewa suna fuskantar irin waɗannan matsalolin. Wasu da yawa kan ga cewa lokacin shiga jami'a lokaci ne da zan nuna iya irin kwalliyar da na iya, na sa irin kayan da nake so, ko na fitar da jikina ko wani abu makamancin haka. So da yawa ma wani lokaci wannan abun kan ɗauke musu kai su koma wato ainihin wannan kwalliyar ita suka sa a gaba, ya kasance ya ɗauke musu hankali akan karatu. Wani irin kallo kake wannan al'amari?
Gaskiya sai in ga kamar cewa rayuwar ɗiya mace ta yi haɗari fiye da ta ɗa namiji a jami'a. Zama shi ɗa namiji duwar ta kasance gare shi dai zai samu mahita fiye da kan ɗiya mace. Idan ta mai da ita idan lokacin ta ga ta shigo jami'a, ta ga cewa kamar yanzu ta zo inda tana da freedom, kenan za ta yi abin da ta ga dama ba tare da wani ya ce wance i kaza ko wance bar kaza ba, aksin sakandare.
yanci,
To kenan idan ta shiga irin wannan rayuwa, gaskiya zan ce ta yi ɗa namiji, za ta yi ɗa namiji na dama.
To ina ganin kafin mu ƙarasa za mu je hutun rabin lokaci, kana idan mun dawo insha Allah sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar mu ta New Africa TV a inda muke gabatar muku da shirin Gare Ku Matasa. Muna kuma tattaunawa ne akan rayuwar jami'a ga matashi. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki. TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa. Da fatan dai ba ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku ba. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa akan rayuwar jami'a ga matasa. Malam Attahir, kana bayani muka tafi hutun rabin lokaci. Yaya kake kallon yanayi na rayuwar jami'a ga 'ya mace?
Kamar da nake bayani kamar kafin zuwan mu hutu, shine haɗarin da rayuwar ɗiya mace take shiga a lokacin jami'a ya yi haɗarin da ɗa namiji, rayuwar ɗa namiji take ciki a jami'a. Saboda za ta ga ta hito daga wata marhala zuwa wata marhala da yanzu ta ga ta isa kenan, abu da na farko da zai shiga kanta, yani saka tuwahin da ta ga dama. Tunda can babu a jami'a, babu wanda zai ce babu uniform na makaranta Kenan kowa zai yi wanda ya ga dama ne, iyaka zai hita shi ne ta kasaita.
da ake zuwa da shi.
Kenan a lokacin, a daidai wannan lokaci kuma shedan zai hura mata kunnuwa ta yi ta shigar da ta ga dama. Bale sai ga abin kamar ba ma kamar da ce maka ba ɗayan arna ba, har ma ɗayan musulmai idan za su je jami'a, abin takaici sai ga wata irin fita.
wani lokaci sai su irin wannan
Wata kuma a lokaci a gidan ba za a bari ta yi wannan fita ba, sai kaga ta yi wata dubara, za ta sa yani jalbab ɗinta ta hita ta kamala a gida, amma tana isa kan da ta shiga jami'a, to akwai inda za ta yi kwana kuma ta je ta canza, sai ta ga ta hito ta.
Wanda kila wannan abun shi zai ja hankalin mutumin banza, shi kuma ya zo ya kawo mata wani farmaki.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Wannan sai sa sai shi ya zo ga shi samari ko kuma wani namiji ya zo ya yi ta zamshi. Shaidan ko da lokaci yana ƙawata maka ne, ko abu bai da kyau, shaidan shi zai ƙoƙari ya ƙawata maka shi, ya ga kai kana yana birge ka.
Kai ka ga ya ma kyau.
Eh, ta kowace hali ko ta wace hanya shaidan zai ƙoƙari ya ƙawata maka wannan abu, ya ga ko yau da gobe, kamar da Bahaushe ya ce, yau da gobe ba ta bar komi ba.
Haka.
Tana ya shaidan yana ta ƙawata maka abin haka, ga wata an je an haɗa na wani yanayi ko wani hali, da ƙarshe kuma a koma a yi nadama. Gaskiya ita ɗiya mace dai lokaci ne da ya kamata ta yi taka tsantsan a wannan lokaci a shiga jami'a.
Na'am. Masha Allah. To Dr. Bashir, kaji yadda Malam Attahiri ya kwararo. Shin akwai wani sharhi ko ƙarin bayani da za ka yi akan yanayin shiga jami'a ga 'ya mace?
To shi yanzu zamani da muke ciki, a ƙa'ida shi karatun 'ya mace ana duba menene a wannan matsayi za ta yi karatu. Tunda akwai abin da ake cewa wajibi, akwai abin da yake mustahabbi, akwai kuma abin da yake mandubi. Yanzu misali kamar irin matsaloli da muke fama na abin da ya shafi ɓangaren harkar lafiya, ɓangaren likitanci, kamar irin su karɓa haihuwa, musamman a arewacin Najeriya da gaskiya mun yi bacci, dogon bacci. Wanda za ga yawanci nursing ɗin da suke aiki a asibitoci suke karɓa haihuwa 'ya'yan musulmai da arna ne.
Na'am, matan kenan.
Yawwa, to kaga irin wannan haɗari ne ɗanka ya zama, 'ya'yanmu da zamu na haifa na musulmai ya zama hannun arna suke faɗuwa, wanda ana so ɗanka ya faɗo yadda yake da tsarki, tun da shi ɗan zai zungure shi lokacin da za a wanda ya fashe da kuka ya meye.
Da kuma irin mu'amaloli, wani lokacin zuciya za ta iya raya musu su cutar da yaro da musulmi, tunda irin wannan ta faru.
Ko ita kanta uwar, saboda ta fita a hayyacinta, kamar yadda ya taɓa faruwa, wata take ba da labari bayan ta musulunta cewa ta kashe mata kusan sama da 70 a lokacin haihuwa.
Shine. To duk irin wannan abin, to sai a duba a wannan mataki ne misali za a yi. Idan irin wannan abin ya zama, kaga wannan wajibi ne 'ya'ya mata na musulmai, iyaye su ƙoƙarin miƙa 'ya'yansu domin su je su karanci irin wannan ɓangaren, domin su kula da 'yan uwansu musulmai, su karɓar musu haihuwa. Tunda shi ko addini da ya zo, ya zo ne mai abu na farko a cikin makasid na shari'a, ma'ana manufofin da addini ya zo da su don kiyaye su, shine kiyaye rai. Rai shine komai, idan babu rai ba za a yi addinin ba. To shine kaga dole sai an kula da irin wannan. A irin wannan matakin zai iya zama neman ilimin ya mace wajibi ne. Saboda kaga kamar yadda ka faɗa, akwai wanda ya taɓa bani labari, wani ɗan uwa ɗan Jos, lokacin rigingimun Jos da aka yi na can baya, sun yi tafiya sun dawo da mahaifinsa, Allah ya ji kan mahaifin, ya rasu.
Amin ya Allah.
Da suka dawo hanya, to duk sun yi irin shiga ne, sun sa coat coat, tun da ka san wani lokacin tunda arewa ce ba bai zama lallai su gane me ba. Suna shiga asibiti sai suka ga irin masu kula da marasa lafiya nasin ɗin nan da masu irin dora musu irin magunguna da ba su ne. Sai suka samu in an kawo arne sai za su kula da shi su bashi abin nan, an kawo musulmi wani lokacin sai su bashi ya karasa ko ma su karasa shi. To Allah ya ji kan mahaifin nasa, a lokacin abin ya ja hankalinsa, kusan su biyar ina tunanin ya ɗebo su ya kasa garin nan da shi da ƙannansa mata da maza, duk ya kasa don su karanci wannan ɓangaren lafiyan. To kaga irin wannan ba ƙaramin jihadi ne ya yi, kuma ya bar wani abu ne na alkhairi wanda Allah zai iya sa ya sha aljanna saboda wannan abu.
Kwarai kuwa.
Saboda yana dan kishin musulunci, dan ci gaban musulunci. To kaga irin wannan matakin neman ilimin ya mace ya zama wajibi mutane su bi, sai kuma a duba dokar Ubangiji, mai Ubangiji ya ce. Idan mace za ta fita, ba a son mace ta tafiya ta kwana ɗaya da wuni ba tare da wani wanda yake zai muharram nata ba, wanda babu aure a tsakaninsu, ko kuma ya zama ta tafiya da mijinta. To idan ya zama dole sai an yi irin wannan ɗin, tun da dai addini ya zo ne duk don kare mutuncinmu, iyaye idan a cikin gida ne ko a menene, sai su ƙoƙarin su haɗa yarinya da wani ɗan uwanta a neman mai shi ma karatun ta kowane irin hali, ko kuma dai a san yadda za a yi a aurar da yarinya ya zama da mijinta take zuwa take karatun, domin in ka kare mutuncin addini sai Allah ya taimake ka. Amma idan ya zama za a fake da wani abu, gashi wani hidima ne za a yi, sai a je kuma garin toshe wata kafar a je a buɗe wata kafar da tafi wannan barna kenan.
Wato kada ya ƙoƙarin toshe wata kafa. Garin gyaran gira, a je
a je a rasa ido. To kaga irin wannan matakin zai iya zama neman ilimin ya mace wajibi ne. Akwai kuma wasu matakan da za a ga akwai mutane da yawa ana abin ɗinsu, don yanzu wani ɓangaren abin da ya shafi injiniyarin ko ɓangaren abin da ya shafi harkar ɓangaren ko 'yan jarida, kaga me amfanin mace dan ta je ta karanci 'yan jarida?
Har da mu a ciki. A wai misali idan za ta tattauna da mace 'yar uwarta.
A to shi gayyato mace a tattauna da ita, kai za ka iya tattauna da mace, sai ka gayyato ta da ita da mijinta ko kuma da kaninta, sai ka tattauna da ita. Yanzu mai amfani aikin jarida yana da kyau mata su yi, tunda akwai hali da ake zuwa wanda dole matan ake buƙata su yi.
Kwarai kuwa, da kuma da'awa da sauransu.
Amma yanzu ka kamar abin da ya shafi harkar security, yana da kyau a ce mata su karanci abin da ya shafi harkar force, su shiga su karanci aikin 'yan sanda, ko don irin cin mutuncin musulunci da ake fakewa a yi wurin sacin ɗin mata, a sa namiji ya tattaba jikin mace.
Kwarai kuwa.
To kaga wannan akwai cin mutunci ga musulunci. Irin wannan ɓangare ya kamata su ma mata su shiga.
Ko wata karamar hayaniya sai a ce namiji ne zai tafi da mace.
Yauwa, za su ba da gudunmawa, sai a fake da shi a zo a shiga gidan maza a abin nan. Amma idan mace tana aiki a irin wannan ɓangaren, ta ga za a yi abin nan, za ta iya shiga domin ta ba da gudunmawa ta, a'a yalla bai ban nisa zan yi abin nan, ni zan yi wannan taking abin nan din wannan din matsayin da ya kamata a banki can akai.
To dakta
Kaga irin wannan bangarori suna da matuƙar muhimmanci musulmai su karance su domin su abin nan, tunda za ga ko ƙasashen arna suna respect din mata, ba a bari namiji zo ya sacin din mace sai ta zama dole, duk da kuma su ba wani abu ba ne a gunsu. Sometimes masu kallon irin fina-finai ko kuma irin masu kallon labarai na duniya, zaka ga ko wani abu ne mata suka yi na abin nan, za ga mata ake sa yan uwansu su fara sacin ɗinsu ko su yi wani abu tare da abin nan ɗin maza. In abin ya gagare su, sai su mazan su taya su su abin nan.
To dakta, idan misali aka ce yau ga yarinya ta samu gurbin karatu a jami'a kuma ta gama shirye-shiryen shiga, wace iriyar shawara ce za a iya bawa ita wannan yarinyar a karan kanta, tunda ita ma ta zama mai hankali har tunda ta kai lokacin da za ta shiga jami'a?
To, farko dai su iyayenta su fara jin tsoron Allah, su kiyaye dokar Allah. Sannan ita sai ta yi ƙoƙarin ta duba yanayin irin tarbiyyar gidansu, kuma wannan ta duba dama ce Allah ya bata wadda miliyoyinta suna neman Allah bai ba su ba, ita ya zaɓe ta ya bata. Sai ta yi amfani da wannan damar gurin kare mutuncinta da mutuncin iyayenta da mutuncin addininta. Saboda haɗarin karatun mace a jami'a ya fi namiji sau miliyan. Saboda mace ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ita, duk ƙwarinta, duk fahimtarta, duk abin nan yadda mace ta kai da wayo, ɗan ƙaramin yaro wanda yake sa'an ƙaninta zai iya mata wayo. Wanda kuma da yawa zaka ga 'ya'ya akwai wanda ba 'ya'yan makaranta ba ne. Wasu 'ya'yan masu hannu da shuni ne, wasu kuma abokan 'ya'yan masu hannu da shuni ne, masu aron motocinsu su je. Akwai group da na taɓa jin labari an ce su group ne ma wanda kina zuwa jami'a za a gayyace ki. Idan aka gayyace ki, to muna da group na masu harkar neman mata, kuma akwai ƙwayoyi da ake bayarwa na zubar da ciki. Idan suka taya ki ɗaya biyu biki wannan ba, akwai masu ɗauka da ƙarfin tsiya su sa miki abin da za su gusar da hankalinki su je su yi. Bayan an yi kin da hayyacinki su nuna miki ga abin da aka yi, shikenan sun lalata rayuwar yarinya, ta faɗa irin wannan abin. Akwai wanda kuma suke yaudaran mata da sunan irin za a koya musu karatu ko kuma dai wani abu wanda yake kama da haka, a samu dama a cutar da yarinya, a lalata mata rayuwa.
Wato dai mace sai ta yi taka tsantsan da gaske.
To dole ita mace Kullum abin da nake faɗa na samu damar irin wannan, ina jan hankalin yan uwa mata su lura da cewa ita mace abar tausayi ce. Kamar yadda Bahaushe yake faɗa, wanda da kuskure ne hakan, a ce shi iskanci ga ɗa namiji ado ne, ko iskanci ado ne ga ɗa namiji. To kuskure ne wannan. To amma kusan in ka duba a ma'anar, za ga shi namiji zai iya shekaru yana iskancinsa, amma daga lokacin da Allah ya shirye shi ya tuba, in ba wani abu ne aka mai irin ko masu harkar daba an ji mai ciwo a jikinsa ba, ba za ka iya gane ya yi iskanci ba. Sai dai wanda suka san rayuwarsa su ne za su ba da labari. Amma mace daga lokacin da rayuwarta ta riga ta samu tangarɗa, musamman in ta fara ko harkar neman maza ko irin harkar shaye-shaye, to rayuwarta ta yi kwandin, kowa sai ya fahimta. Don musamman abin da ya shafi rayuwar harkar neman maza, kana taɓa ita jikin mace, ana taɓa kamar fulawa ce da ka zuba mata yis, kana zuba kumbura za ta yi. Kuma yana gama aikinsa, yis ɗin ta koma sai ta lakuɓe.
Daga nan ba ƙara
To dole shi kenan rayuwarta ta lalace, sai an ga wata alama da za a abin nan. Kuma kamar budurcin mace yana gushewa, duk mijin da zai aure ta, ko da ba dan iska ba ne ba, an karanta mai a karatu ya san menene yanayin yadda rayuwar mata take, sai ya gane cewa ba mutumin kirki ba ce. To shi yasa mace tana cikin haɗari. Karatunta yana da matuƙar muhimmanci a wasu ɓangarori, kuma yana da mummunan haɗari Umuman musamman a rayuwar jami'a.
idan ba a kiyaye ba.
Saboda mace ta fi komai muhimmanci a rayuwa. Ita uwa makaranta ce. Ba wai ina nufin sai wacce ta yi aure ba, mace ita ake kira da uwa. Ita mace uwar al'umma ce. Idan ta gyaru, to al'umma za su ci riba. Idan uwa ta zama yar banza, mutuniyar banza, kai namiji kana nan kana tafiya gurin neman abinci, za ka gama ɗora 'ya'yanka akan tarbiyya,
ita kuma ta ruguza.
To kaga irin wannan haka, irin abubuwan rayuwar jami'a, za ka ga da yawa matan aure suna lalacewa. Za ta ga wani ya burge ta, ya mata, mijinta yana da kuɗi, ta ringa sai mai hand out, tana jansa group discussion, ana zuwa laburare, ban gane kaza ba, har shaiɗan ya zama ya rinjaye. To saboda gaskiya karatun mace umuman, ba ma budurwa ba, har matar aure, gaskiya karatu ne mai matuƙar muhimmanci da haɗari, wanda kuma haɗarinsa ya fi amfaninsa yawa ta wani ɓangaren.
To Allah subhanahu wataala ya sa
To Allah dai ya kare mu ya tsare mu gaba.
Malam Atahir, wasu daga cikin matasa a lokacin da suka gama makaranta ta sakandare kan nemi wasu jami'o'i da suke da burin shiga. Wani kan nemi guda biyu ko uku, jami'a mai daraja ta farko da kuma makaranta mai daraja ta biyu ko jami'a mai daraja ta biyu da kuma wata kwaleji mai daraja ta uku. Sau da yawa za ka ga matashi ya iya samun gurbin karatu a jami'a ko kuma wata kwaleji mai daraja ta biyu ko daraja ta uku, kasancewar abokanansa sun samu waccan ta can sama wadda shi ita ya so ya samu, sai ka ga ya yi buris da wannan damar da ya samu ta gurbin karatu, yana ta neman dole sai ya samu irin wancan. Yaya ya kamata matashi ya yi idan ya nemi wata makaranta bai samu ba kuma ya samu wata?
To, Matashi ko ɗalibi da ya shigo jami'a, ya shiga jami'a na farko, kenan shi zaɓi, idan ka yi zaɓe sai ka bar abu ga hannun Allah. Duk ana son musulmi idan ya yi abu to sai ya dinga barin hili cewa Allah zai yi hukunci, zai yi zaɓi kaza. Ka zaɓi jami'a babba ta ƙasa da ta biyu da ta uku. Can Allah ƙaddarta ka samu ta uku. Kenan in dai ga musulmi so abin da ake so ya rungumi kaddara, ya ƙoƙari ya sa ya ce ya roƙi Allah ya sa mishi alheri abin da zai karanta a cikin wannan jami'a ko a wannan koleji.
Jami'a.
Kenan ya yi ƙoƙari cewa kawai shine ya yi mishi alheri. Kuma ni na ba shawara cewa kai nemi canji. Zama Allah ya gano duk wannan zaɓe da yi, kuma Allah ya san zuciyarsa, kuma haka Allah ya san ƙarhin yani mustawan shi, daidai ilimin shi. Kenan da yanzu zai je waccan jami'a wadda ya biɗi ta farko ta yi ƙarhin shi, yani yanayin da karatun da ake badawa yadda ake ba da
Ƙila daga shekara guda a kayar da shi.
A kayar da shi. Kenan kuma idan an kayar da shi, idan bai sa'a, kenan ba zai samu wata jami'a ba ko kuma wata koleji ya shiga. Kenan yanzu kuma Ya shiririce mishi, ya rikice mishi, har ma a koma yanzu a shiga wata hanya kuma.
sai abun ya shiriri ce.
Kenan abin da nake so shi ga wannan ɗalibi ko matashi, ya rungumi kaddara, ya sace kaddara ce Allah ya riga ya kaddarta mai wannan, kuma ya ƙoƙari ya san cewa shi ya so ce shi ne mahi alheri gare shi.
To ba ka ganin ya ci gaba da dagewa akan siyasa mutunta wanda abokanansa suka samu?
A gaskiya wannan ganganci ne, ko kuma zan ce zai iya kaɗa rayuwar shi ma a cikin haɗari. Zama idan yana gurin wannan, to kenan yanzu shaidan zai zo ya buɗa mishi hanyoyi ne, duk ya yi ƙoƙari ta kowane hanya ce ya yi ƙoƙari ya cimma wancan gacin nashi, cewa ya kai shi ma wancan jami'a ta abokan shi. Kenan da ƙarshe ma in bai zo, in kuɗi ne zai sa, zai iya hasarar kuɗin, ba zai sami wannan jami'a ko kolejin ba, ko kuma dai in ƙarfin jikin shi ne zai sa dai da ƙarshe sai hasarar wannan da wani ya yi wannan ƙarfin jikin shi ya yi unhwani da shi ne wata dama wani ɓangare zai ribantu, ko kuma kuɗin da zuba har yanzu sun ka zo kuma abin ya zama kamar haba'an mansura, da ya sa su wani wuri ne kuma da zai unhwani yadda wadda shi gurin da yake so. Zama kana so kana naka ne, Allah na nashi shi ma. Kenan cewa mutum idan ka wadda ka samu, to ka ɗauki ta shine zaɓin Allah, sannan ka runguma da hannu biyu, ka yi ƙoƙari ka yi addu'a Allah ya sa alheri cikin abin da za a karantawa, kuma bayan karanta Allah ya sa abin ƙaruwa al'umman jama'a da kake rayuwa a cikin su ne kuma.
Sai ka yi kawai. Masha Allah. Wato dai su waɗancan abokanan a basu su je su wato ainihin ci gaba da nasu karatun, kai ma kuma kai naka a nan kenan inda ka samu.
Sosai kuwa.
To Malam Attahir, a wasu lokutan kakan ga wasu daga cikin matasa sun fara jami'a, to amma musamman ga waɗanda suke iyayensu ba masu hannu da shuni ba ne ba, sai su ja hannu su rungume, saboda suna zuwa jami'a sai dai komai a ɗora wa mahaifi. Shin wannan yana da kyau ko yana da kyau shi ma dai matashi ya ɗan motsa ya nemi wani abu?
To wannan shi matashi, shi ɗalibi, shi ya kamata ya dibi, yani farko zai dibi yani halin rayuwa a gidansu. Mutane ne ma gidansu suna da hali ko ba su da hali. Kenan kuma idan ya dibi gidansu sai ya dibi kanshi. Shi yanzu idan ya ce tun kamar da Dr. Bashir ya ce, kamar ba ma ga ɗiya mace ba, a ɗa namiji ma wata ran za ga kamar jami'a ba za ta ma karatun jami'a ba dole ba ne yayi. Yanzu idan ya diba yani shi mustawan shi, idan ya ce wata college, wata jami'a tana buƙatar abin da ake ce sa a tallafa na kuɗi da wasu abubuwa hakan ga wakasan dai kuɗi dai. To idan gidansu ba su da shi, kuma ba zai iya, yana ga yani mustawa in shi ba zai iya bar mishi ba, ba zai iya ba shi dama ya yi karatu kuma ya yi wani aiki. Idan ya shiga wani aiki kenan zai kamar rayuwar shi zata karatun shi zai abun nan zai sarwance, Zai samu matsala.
Zai samu matsala.
Kenan ba abun gaba ne, ba aibi ba ne dan in rayuwar zai ci gaba ya bar ya daina karatun, ya koma ya yi rayuwar shi, ya kama wani aiki da zai yi ko sana'a, har ma ya samu ya tallafa ma gidan shi. Kenan wannan ni na ga ba abun gaba ne.
In akwai damar kuma ya haɗa da waccan sana'ar.
A to yanzu in akwai dama kenan sai unhwani da damar kenan duka biyu.
Da kuma Masha Allah. Wato sai a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ya unhwani. Aiwa, kamar da Malam Bahaushe ya gaya kenan.
Masha Allah. To muna godiya sosai, Malam Attahir. Dr. Bashir, a cikin sakan 2 zuwa 3 a dunkule kuma a taƙaice a ɗan ƙaramin lokaci, wace iri ɗan nasiha za a bayar cikin layi ɗaya zuwa biyu ga matashi ko matashiyar da zai shiga jami'a?
To Su dai babbar Nasiha da zan yi ga ɗalibai masu shirin shiga jami'a shine su ji tsoron Allah. Su sa kuma za su nemi ilimi ne domin su yi wa al'umma hidima, ba wai don su samu aiki ba, saboda abin da ka nema ba lallai abin da ka karanta shine zai ma amfani ba. Ina faɗar wannan ra'a kullum, shi kawai karatu da ake yin sa akhdhu ne bil asbab. Allah ya umarce mu da mu nemi ilimi kan mu zauna da jahilci. To idan muka yi, sai Allah ya duba niyyar mu, sai ya buɗa mata wata hanyar da baka taɓa tunani ba. To ina kira dai ga matasa a ji tsoron Allah, a sa za a nemi ilimi dan Allah, ba dan neman shura a ce ni ne na fi kowa iya kaza a garinmu, a'a, yan gidanmu duk medicine suke yi, ko kuma kaza ko kuma kaza. A'a, ka nemi ilimi dan Allah, sai Allah ya taimake ka.
Masha Allah.
Wanda ya nemi abu ba dan Allah ba, shine suke cewa kullu amrin la lillahi fa akhiruhu inna lillahi. Ni kuma ina ƙara, in ya samu mumini.
Ya subhanallah.
Idan abin da aka yi shi ba dan Allah ba, to ƙarshen sa zai mutum zai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan mumini ne. Idan kuma imanin nasa bai da ƙarfi, sai zai dura ashar, kaza kaza kazan uba, abu kaza ne ya faru da shi. To Allah Ubangiji ya tsare mu, ya sa da abin da za mu yi dan shi, ya kuma sa mana albarka a rayuwar mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna godiya sosai, Dr. Bashir, Allah ya saka da alkhairi. Malam Attahir Alhamza, muna godiya matuƙa gaya da lokuta da aka bamu domin tattaunawa akan waɗannan batutuwa masu muhimmanci. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan shirin namu za mu wato ainihin naɗe tabar masa. Kamar da yadda kuka gani, baƙunan namu sun tattauna akan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Muna addu'a tare da fatan Allah Ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya, ya kuma sa waɗanda aka yi don su za su amfana. A madadin ni da na jagoranci shirin, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku sallama da fatan alkhairi, sai wani makon Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bisalam.